أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ina godiya da yabo ga Allah Tabaraka wa ta'ala mai rahama mai jin kai, wanda cikin ikon sai sake ba mu ikon taruwa a wannan masallaci na Juma'a da ke nan babban birnin tarayya Abuja a Life Camp, yammacin wannan rana mai muhimmanci, ranar Juma'a, domin ci gaba da karatun da mukan yi a cikin littafin Suwarun min Hayati Sahaba, littafin da ke kawo tarihin rayuwar sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, Allah madaukakin sarki ya yarda da su. To a satin da ya wuce mun kammala karatu a cikin tarihin rayuwar sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da ake kira Utbatu bin Gazawan. Kuma kamar yadda mukan yi, mukan bi mu ɗauki darussan da muka koya a cikin abun da muka karanta, wani darasi muke ɗauka a ciki. To dangane da shi, yau yammaci ne na 7 ga watan 6 Jumadal Akhir na hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam 1447, wanda ya daidai da 28 ga watan 11 na shekara ta 2025 miladiyar Annabi Isa alaihi salatu wassalam. To, yanzu za mu ji darussan da muka koya a cikin tarihin nasa, wanda yake ya fara daga shafi na 389 kuma ya ƙare 396. Tarihin Utbatu bin Gazwan. Tun da na ga mahalartan da yawa yau ba sa nan, kamar yadda muka ji shi dai tun farko Utba bin Gazawan babba ne ƙwarai da gaske, yana daga cikin 'yan gaba-gaba waɗanda suka karɓi musulunci a duniya. Shi ne mutum na bakwai a duniya wanda ya karɓi musulunci, kuma ya halarci yaƙuƙuka daban-daban a musulunci. Daga cikinsu Utuba ya halarci yaƙin Badar, ya halarci Uhud, ya halarci Khandaq, da shi aka yi yaƙin Musailama al-Kazzab a Yamama. Sa'an nan kuma an shaide shi cewa baya kuskurewa, takobinsa baya harbinsa baya wannan baya kuskure, sannan takobinsa bai taɓa kunyata shi ba. Wannan ya nuna cewa zarumi ne ƙwarai da gaske na faɗa. To a haka Umar radiyallahu anhu ya riga ya tura sojojin musulmi wanda suke yaƙi da Furs. To labari Umar radiyallahu anhu ya gaji, ya koma gida da niyyar cewa zai ɗan je ya ɗan huta domin dare ya yi ya ci gaba da zagayawa kamar yadda ya saba cikin gari, domin ya ji menene mutane ke faɗa na koke da ƙorafi dangane da shugabancinsa da kuma duka al'amura da wanda suka shafi rayuwa. Sai labari ya zo ma Umar radiyallahu anhu cewa akwai matsala. Sojojin musulmi suna shan wahala, sai sun yi kamar su ci nasara kawai sai dai su ga sabuwar runduna an kawo ma su wannan Furs ɗin da sojoji da makamai da wane ne da sauransu. To sai labari ya tabbata cewa su Furs ɗin nan suna da wata santa, wata cibiya, inda a nan ne suka jibge makamansu da dakarunsu, inda ake kira Ubulla, wanda wani gari ne wanda yake bakin kogi, kuma gari ne wanda yake mai tsaro, mai ganuwa, a zagaye yake, ba za a iya shigan shi ba. Sa'an nan idan mutum ya tunkaro garin, shi mai tahowa ana ganin shi, shi kuma baya ganin waɗanda ke ciki. Saboda haka nan cikin sauƙi za a iya halaka mutum kafin ma ya iya samun shiga cikin gari. To, kasancewa dai a Madina babu sauran matasa da dakaru, Umar radiyallahu anhu ya ce to abin da zai ɗan bincika dai ya samu adadin jama'an da ya samu, sa'an nan komai rauninsu sai ya samu shugaba jajirtacce, sai ya zama cewa ya sanya shi a matsayin jagora. Umar ya kwana yana tunani, yana tunani, yana tunani wane ne zai sanya. Kawai Allah maɗaukin sarki ya kama shi tunani ya ce, na'am, wajadtu, na same shi, na same shi. Wane ne wannan? Shi Utba bin Ghazwan. Ana yin sallah da safe sai ya aika aka kira masa Utbatu bin Ghazwan, ya jagorantar da shi a matsayin kwamanda na wannan runduna wadda take da adadin sojoji kamar mutum 300 da wani abu, sa'an nan da wani adadi na mata. Akwai matar Utbatu bin Ghazwan da wasu matan da kuma ‘yan uwansu sun halarci wannan yaƙi. Kamar yadda muka faɗa, mata ba sa zuwa yaƙi domin a yi gumurzu da su, amma suna zuwa yaƙi da manufar su ba da gudunmuwansu musamman wajen taimaka ma waɗanda suka ji ciwo, yi masu magani da sauransu. Saɓanin yadda su kafirai suke yi, su Abu Jahal suna tafiya da mata a wajen yaƙi domin su taimaka masu kar su gudu, domin za su ga cewa sun yi abin kunya. Kuma sa'an nan su yi masu waƙa, su yi masu kiɗe-kiɗe, su yi masu rawa, abubuwa dai na alfasha, wanda kuma a tsarin musulunci wannan ba shine abin da ake yi ba. Saboda haka nan ya tafi da su da wani dalili wanda yake kuma mun ji dalilin, kuma a dalilin haka aka ci nasara a wannan yaƙin. Bayan haka, lokacin da Umar radiyallahu anhu yayi niyan tura su ko kuma yin bankwana da rundunar, yayi ma Utuba gargaɗi da wa'azi wanda yake mai ratsa jiki. Inda a ce mutum yana wadatuwa da cewa ba sai an yi mashi wa'azi ba, to Utuba baya da buƙata a yi masa wa'azi. Wanda yana gaba-gaba ya musulunta shine na bakwai a tsarin waɗanda suka musulunta a duniyar musulmi gabaki ɗaya. Kaga wannan babban sahabi ne wanda yake yayi kasance tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tsawon lokaci, ba abin da bai ji ba na alqur'ani, kila ma an saukar da wasu ayoyin yana nan, ko ba saukar yana nan ba, an karanta su yana nan. Sa'an nan sun yi kai da komo tare da ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam a wurare daban-daban. Amma tare da haka Umar radiyallahu anhu a shafi na 391 ya yi mashi gargaɗi yake cewa iyyaka an tunazi'aka nafsuka ila kibrin yufsidu alayka akhirataka. Yace ka shedinka, kar ka yadda zuciyanka ta jaka ta kai ka har kai girman kai wanda yake zai bata maka lahiranka. Kuma ka sani cewa kai ka abutanci sahibta Rasulullah, kai sahabi manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Allah madaukin sarki ya ɗaukaka ka bayan kasancewanka kaskantacce, kai ba kowa ba ne ba. Kasancewarka sahabi manzon Allah shine Allah ya ɗaukaka ka. Gashi har yanzu har duniya ta tashi muna karanta Utuba, waɗanda ke bayan mu ma za su karanta su ji irin aikin da Utuba ya. Me ya ɗaukaka shi? Kasancewansu tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Umar ya ce sa'an nan Allah ya ƙarfafa ka bayan rauni, har ya zama cewa yau ka zama jagora na al'ummar musulmai da kuma kwamanda wanda ake biyayya a gare shi. Saboda haka nan za ka faɗa a ji, za ka yi umarni a yi biyayya. Saboda haka nan yake cewa fa ya laha min ni'matin idza hiya lam tubtirka, ce wannan gagarumar ni'ima ce idan bata sa kai wannan Kai takama ko kuma kai girman kai ba. Wa takhda'aka, ko kuma ya zama cewa ta ruɗe ka, wa tahwi bika ila jahannam, har ya zama cewa ta kora ka zuwa wata jahannama. A'azaka Allah wa a'azani, Allah madaukin sarki ya kare mu da kai. Wannan shine wa'azin da Umar radiyallahu anhu ya ma Utba. Daga nan aka kama abin nan, aka kama hanya. An kama hanya, an tafi, ba wani makaman kirki, abinci ma babu. Suka yi tafiya suka doshi wannan gari Ubulla, inda daga nan ne ake kai makamai ana taimaka ma waɗannan sojoji domin su datse hanyar da ake iya taimaka musu. Suka tafi, yunwa ta yawa, yunwa ta kama su, ba wani guzuri, ba komai a hannu. Ya ce a je a dudduba, a bincika a gani ko za a sanya samu masu wani abin da za su ci. Wannan muna ɗan talhis ne abin da tunda mun riga dai mun karanta. Aka je aka samu an bar wasu kwando guda biyu, guda dabino ne ke cikinsa, gudan kuma wasu ƙwayoyi ne, ƙwaya ne na kamar dai na abinci wanda yake ba su san ko menene wannan ƙwayan ba. To suna zuwa sai suka karkata ga dabinon, saboda an ce wannan abun dahi ne, abun nan makiya suka bar shi domin su ci su mutu, saboda haka nan kada su ci wannan. To ana nan aka ci dabino dai, sannan wannan shi kuma kwandon aka aje shi gefe. To sai wani doki daga cikin dawakinsu ya tsinke, yana tsinkewa kawai sai ya tafi kawai ya ta cin wannan abun nan din. To hankali ya tashi, aka ce to doki kan mutuwa ta zo, kawai abin da ya kamata a yanka shi. Mai dokin ya ce a'a, a bari, zai gadin dokin cikin dare, idan ya ga cewa alaman ba zai kai labari ba, to shikenan zai abin nan zai yanka shi. Aka waye gari doki garas, ba abin da ya shafe shi. Kenan wannan abun kenan ba dafin ba ne. Sannan wata daga cikin matan da suke tare da su suka tace ita mahaifinta ya taɓa gaya mata cewa ko dafi ne idan aka dafa shi, idan aka sa wuta aka tafasa shi, to ba zai cutar ba. Aka ce to shikenan a yi amfani da magananta. Aka ɗebo wannan ƙwayan abin nan abinci ne ko wani abu dai, aka sa a wuta aka galgala wuta. Sai aka ga abun ya canza, ya koma wani yayi wani jaja, sa'an nan ya fashe, yana farfashewa, dama yana da ɓawo, yana farfashewa, wani farin abu yana fitowa. To wannan abu shi ma dai suka ci lafiya lau. Daga baya suka gane cewa wai sunan wannan abun shine shinkafa. Ashe shinkafa ce, su ko ba san me, ba san shinkafa ba a wannan lokacin. Wannan shi dai ya zama abincin su, Allah madaukin sarki ya wannan ya taimake su. To sai banda wannan, ya tafi ya kama hanya zuwa wannan gari wanda yake Ubulla, wanda ke gefen rafi, wani kogi wanda yake tsakanin na'am. Oh. Na ina ladan. Na'am. Wani gari ne da ke gefen wani kogi da ya fito daga Turkiya ya shigo abin nan ƙasan Iraki. Inda nan ne cibiyar makamansu waɗannan wannan Furs ɗin. To, sai wa ja'alu min abraj yawa, wannan dama a garin a kewaye yake, saboda haka nan yana da security, yana da ganuwa, ba za a iya shigan shi ba. Sa'an nan suna da winduna wanda yake suke leƙo wanda ke tahowa daga nesa, wanda za su iya harbin shi su kashe shi kafin ma ya abin nan, kafin ya shiga. To Utuba ya fahimci cewa gaskiya ba su da yawa, ba su da makamai kirki. Sa'an nan mutanen nan yawansu ya isa, makamansu ya isa, saboda haka nan maganan cewa su fuskance su a yaƙi, to akwai damuwa, akwai hatsari. Saboda haka sai saboda soja ne wanda yake da experience, yana da gogewa, ya ce to abin da za a yi, su maza su yi sahu su shiga gaba, su kuma mata aka ba su tutoci, ya ce su dinga ɗiban turɓiya suna watsawa sama.
Ta yadda yake wannan abun zai sa su waɗannan sojoji su ga cewa kai, wannan runduna tun da kaga turbiya ta turnike sama, to akwai alamun cewa akwai sojoji wanda Allah kada ya san yawansu waɗanda suke tafe, wanda wannan shi ya tsorata su. To kuma wannan kaga kawai taimakon Allah ne, domin su kansu sojojin su nawa ne? Ba 300 muka ce ba da wani abu? To ko da mutum 300 suka dinga ɗiban turbiya suna watsawa sama, me za ta yi? Kun ga kawai taimakon Allah ne, Allah ya sanya tasiri a wannan dabara da ya kawo. Ai dama yaƙi ba sojojin ne ke cin nasara ba ko? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ya ce mai ma ramaita ma ramaita iz ramaita walakin Allah rama. Da ya ɗebi abin nan ƙasa ya watsa, ya jifa da ita ɓangaren kafirai, ta shiga idan kowa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah Tabaraka wa ta'ala ce mai ba kai ne kai wannan ba, Allah ne shi ya. Saboda ga al'ada idan mutum ya ɗebi tafin hannu duka adadin nawa ne har ya je ya shiga cikin idan kowa da ya jifa? Kaga taimakon Allah ne ya sanya turbiyan nan ta zama kamar wata guguwa. Saboda haka nan waɗannan dakaru na Ubulla da suka hangi cewa akwai turbiya ta turnuƙe, ta ce to sojoji ne akan dawaki waɗannan da muke hange, to so min taɓi ne kawai, an zo a yi mana shigo-shigo ne, mu miƙa wuya mu je su halaka mu. Wannan sai ya sanya abin da Bahaushe ke cewa, suka ce in ba kai ba ni wuri, wai kafa mai na ci ban baki ba. Kowa sai ya dinga ɗaukar gwargwadon abin da zai iya ɗauka na dukiyar shi wanda bai da nauyi da abubuwa masu tsada, suka fita neat. Sannan su kuma su Utuba suka shiga garin ba tare da ya rasa ko da soja ɗaya. To, suka samu dukiya wacce yake ta fi ƙarfin lissafi, ta wuce tunani. Saboda haka duniya ta zo ta zama sabuwa, ya zama sojoji daɗa kowa yana ta kama plot. Bayan haka ma sai ya ba Umar shawara cewa yana son ya kafa wani gari bayan an ci Ubulla ɗin da kuma garuruwan da ke zagayenta. Umar radiyallahu anhu sai ya gaya mashi daidai wuri kaza ya kafa. Wannan garin da ya kafa shi ake ce ma Basra, Basra. Wannan garin har yanzu Basra tana nan. Utbat bin Gazawan shine ya kafa ta. To ganin cewa duniya ta samu dukiya dai bila adadin, saboda haka mutane suna ta bulbulowa, kowa na kama wuri, suna gine-gine, suna wane da sauransu. Komai yayi daɗi, dukiya ta samu. Shi kuma Utuba, shi kam ɗan gidan shi na tanti, wannan abin da ya ɗan sa ya ɗan kewaye shine gidansa. Bai taɓa tunanin cewa ya kama wani plot ko kuma ya yi wani gida ba, saboda shi yana da wani tunani a zuciyar shi. Wannan dukiyan da ya ga cewa ta kwararo, shi hankalin shi bai kwanta ba, hankalinsa bai kwanta ba, yana so ma ya bar wurin ne. Ya tara mutane, ya masu khutba. Abin da ya faɗa da ƙarshe yake cewa ni ina jin tsoron in zama cewa a idona ina ɗaukar kaina a matsayin wani mai daraja, wani mai girma, amma a wajen Allah maɗaukin sarki ina ƙasƙantacce. Sai ya wakilta wani a matsayin jagora, shi kuma ya kama hanya ya koma Madina. Da ya koma Madina, abin da ya ce, ya ce ma Umar yana haɗa shi da Allah don Allah ya cire shi shugabancin, ya mai abuwa ya cire shi daga wannan shugabanci. Kaga nan wurin cikin darussa za mu gane darussan bambancin su da mu. Kaga inda dukiya take, ko haram ne mutum zai ta ɗiba, to nan wurin za a yi ta bugawa da shi, za a yi ta bala'i da shi a nan wurin, ba za a cire shi ba. In ya ji wata guguwa na neman ta taso, ya je ya ɗabi kuɗi ya zuba ya kwantar da wutar. In ya ji wata fitina ya kwanta, haka dai. Ya je wurin wannan basarake, ai haka ake yi. Mayanci appointment ɗin wajen sarakuna ake zuwa a kama kafa. Ya je wurin wannan sarki, ya je wurin wannan abokin shugaban da ke bayar da abin nan, ya je nan, ya je nan, ya kai kuɗi nan, ya kai kuɗi can wurin. To haka, amma Utuba komawa yayi ya ganin cewa kai, wannan dukiyan fa kada sai da addinin sha. Abin da yake fa na halas, ba haram zai ci ba, ba wani abu ba. Amma ya je ya roƙi Umar radiyallahu anhu don girman Allah shi dai ya mai afuwa, ya cire shi daga wannan shugabanci. Umar radiyallahu anhu ya ce bai yadda ba.
Utuba ya nace, Umar shi ma ya dage cewa sai ka koma. A bisa tilas Utuba ya kama hanya ya koma, ya kama hanya koma Basra. Amma a hanya yana ta addu'a, yana cewa Allahumma la taruddani ilaiha. Ya Allah, kar ka maida ni zuwa garin nan. Ya Allah, kar ka maida ni zuwa garin nan. Ƙarshe kuma Allah ya karɓa addu'an shi. Abun hawansu da ya kawo ya tutsu da shi ya faɗo, sanadiyan haka Utuba ya rasu. To wannan shine ƙarshen labarin. Mun ɗan yi talhisin samare na abin da muka karanta. To yanzu sai mu ji daga wannan abin da muka ji da kuma wanda ba komai muka faɗa ba cikin abin da muka karanta, to menene darussan da muka koya a cikin rayuwar Utbatu bin Gazwan, sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Na'am. Takawa. Na'am, a ina ka fahimci akwai takawa? Eh, na'am. Yawwa, na farko labarin nan ko kuma tarihin Utbatu bin Gazwan ya karantar da mu me takawa irin na sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da me da gudun duniya. Duniya bin su take, gudu suke, duniya tana bin su. Mu kuma fa duniyan gudu take yi, muna bi. In ma da halas ne muke bi, alhamdulillah. Eh? Ka gani haram ce ke gudu, gudu take, amma sai an danƙo ta. Sai an yayi mota an ɗura aljihu ko an ce banki, mutum da ya ji cewa yana da kaza banki. Eh? To wannan ya nuna mana cewa sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama mutane ne waɗanda yake masu matuƙar tsoron Allah kuma masu gudun duniya. Na'am, wannan darasin yayi. Na'am. Na'am? Akwai jarunta. Ina ka fahimci? Kuma suna da shiri. Eh. Akwai jarunta da kuma gogewa da hikima ta yaƙi. Wannan ya nuna cewa ba koyaushe ne wato ake cin nasarar yaƙi ta hanyar ƙarfi ba. Akwai hikimomi da dabaru wanda ake yi da farfaganda. Shi yaƙi dama ya gaji haka. Dole ne ka ga cewa yaƙi ana ta farfaganda. Inda aka fita yaƙi aka kashe sojoji masu yawa, to wannan ƙasar idan tana da baki, tana da midiya, sai ta ce su sojan su an dai ɗan raunata sojoji guda biyu, alhali an kashe masu wajen soja 100 da wani abu. Eh? Saboda farfaganda, su kuma sun yi kaza. Yanzu lokacin da ana ta wannan balahiran tsakanin Isra'ila da Falasɗinawa, kun taɓa jin lokacin da Isra'ila ta ce an kashe mata soja? Eh? Amma kullum wa ake cewa an yi. Amma Allah kaɗai ya san sojojin Isra'ila waɗanda aka aika da su lahira. Allah kaɗai ya san waɗanda yake sun jikkata har abada ba su amfani. Allah kaɗai ya san waɗanda aka raunata suka mutu a asibiti. Allah kaɗai ya san asarar da suka yi na miliyoyin daloli. Amma saboda ƙwarewa da farfaganda, kullum kai ka ce su aljanu ne. Kai ko da aljani ake yaƙi dai, kana musulmi kana ayatul kursi sai ka kashe aljani. Ko ba haka ba? Balle waɗannan mutanen na wannan wanda yake jajirtattun mutane. To shi yaƙi yana da buƙatar me? Yana da buƙatar dabaru da hikimomi da farfaganda, ta yadda yake abokan hamayya jikinsu zai rauni, su ga cewa kai, in suka fuskanci waɗannan mutanen to maganar su ta ƙare. To kaga mun samu wannan darasin na cewa me, wato akwai abin nan gogewa da dabara da hikima da ƙwarewa na Utuba a matsayin shi na kwamanda wanda yake ya ga jiya ya ga yau, wanda ake ce ma irin su ake ce ma veterans, irin gyauro ɗin nan, irin sojoji. Kaga ko a Najeriya sojojin mu waɗanda suka yi yaƙin basasa ko, to kaga idan ana duban sojoji waɗanda yake ‘yan mazan jiya, kaga su ake dubawa. To Utuba an buga da shi a Badar, an buga da shi a Uhud, An buga da shi a Yamama da sauran wasu abin nan, wasu yaƙuƙuka. Sannan shine na bakwai wajen musulunta. Kaga ai ba maganan a gogewa da ƙwarewa. Na'am, wannan madarasi ne mai kyau. Na'am. Yawwa, bin cancanta wajen naɗa shugaba. Cancanta wajen naɗa shugaba. Kun ga Umar radiyallahu anhu da ya tsaya yayi ta tunani, yayi ta tunani, gashi dai rundunar da zai aika ba masu ƙwari ba ne ba, amma wani jajirtaccen kwamanda zai naɗa musu, ta yadda yake ɗin nan kwamandan ne shi zai ƙarfafa su. Allah ya kama tunani ya naɗa, ya zaɓo Utuba bin Gazawan. Kun ga ko yanzu misali idan za a ba mutum wani matsayi, ana cewa ya kawo me, ya kawo CV ɗin shi ko bayanin rayuwan shi da haihuwansa da karatun da ya da wuraren da ya ayyuka da irin ƙwarewan da ya da kyaututtuka na yabo da ya samu da kaza da kaza da kaza. Sai a ga cewa a tsaya a dubi waɗannan abubuwa, sai a ga cewa kai, wannan ya dace a wannan wurin, sai a naɗa shi. Amma kaga ba lalle ba ne a Najeriya a ce an dubi wannan. Yanzu naɗawa galibi za ka ga cewa kan alfarma ce, wane ya san wane ko kuma wane nasa ne, saboda haka nan sai a ɗauke shi a yaɓa, shi kuma ya je ya ta yaɓawa. Saboda haka nan inda ake nan ake, sai dai a ta ci baya, ba maganin ci gaba. Saboda me? An bayar da abun ga wanda bai dace ba. Kuma manzo sallallahu alaihi wasallam shi kansa ma ya ce alaman tashin alkiyama ne. Wani ya zo ya ce mata sa'a, yaushe ne alkiyama? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce masa idza wusila al-amru ila ghairi ahliha fantazir sa'a. Duk lokacin da kaga cewa an ɗora waɗanda ba su dace ba akan al'amari, akan abun na jagoranci, to alkiyama ta zo. Saboda haka nan idan aka tashi naɗa shugaba ko bayar da wani aiki, wata responsibility, to a dubi wanda ya dace, kuma ba dacewa kaɗai ba. Za ka ga wani duk ƙwarewar da ake buƙata yana da ita, amma kuma me, babban ɓarawo ne. Idan aka kai shi wurin nan, kafin an ankara ya cinye kuɗin ma'aikatan. To kaga in aka bi maganar takarda an yi kuskure, amma bayan an duba takarda ya cancanta, kuma sai a ga meye ɗabi'unsa, meye halinsa, meye riƙon amanarsa, can wuraren da ya aiki yaya, ba taɓa samun shi da wajen cin amana ba ko almundahana. To kaga wannan za ka ga wani kai wani ma kila an taɓa ɗaure shi, amma kuma za a zo a bashi takarar sanata, ya ci gwamna ko ya ci sanata. An taɓa ɗaure shi akan yayi sata. Eh, to kaji wani ma yana kurkuku ma yake ya takara ya ci zaɓe. Kaga wani abu ai sai Najeriya. Eh? To saboda haka nan cancanta ta takarda ba ita ce kawai ake duba cancanta ba, sai an duba wasu ɓangarorin. Ah, me ya sanya da Abu Dharrin ya ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullahi amirni, ya ce ya manzon Allah, ni ma ka naɗa ni shugaba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai karɓa ba, sai ya ce min innaha amana wa khizyin wa nadama yawm al-qiyama illa man akhadha bi haqqiha wa adda alladhi alaiha wa adda alladhi, wani abu mai kamar haka ne. Ya ce amana ce fa Abu Dharr, sannan taɓewa ce da nadama da dana sani a ranar tashin alkiyama, sai dai wanda ya karɓi shugabancin nan a bisa ya cancanci abun, sa'an nan kuma ya yi aiki yanda ya dace. Kaga a tsari irin na zuhudu da gudun duniya da tsoron Allah maɗaukin sarki, Abu Zarrin ya kai makura. Amma za ga cewa tana yiwa ta wannan ɓangaren Abu Zarrin yana da rauni saboda tsananin gudun duniyarsa. To da wuya a ce ya bayar da irin abin da manzon Allah ke son ya wannan bayar. To shi ya sanya kaga alal misali idan aka ga cewa kai wannan wani mutumin kirki ne, a bashi abu kaza. To shikenan aka bashi, ba lalle ne a ci nasara ba. Kila ma misali alfarma aka yi mai saboda mutumin kirki ne, amma bai taɓa aikin gwamnati ba. To a Najeriya baka taɓa aikin gwamnati ba, ka san civil service ba, da kutun gwilarsu da magumagunsu da shigansu da fitansu, Aka je aka ɗora ka minista, abubuwan da za a yi ta yi a ƙasa Allah kaɗai ya sani. Kai kana can kana fankama da babbar riga da kujera, kana ta abin nan jujjuyawa, ana oga oga, amma nan ana yashe ma oga kafa, bai san me ake tafiyarwa ba. Sadda za a ankara a zo a bincike, sai oga ya ga cewa an ci wasu kuɗaɗe waɗanda yake sun wuce hankalinsa, bai san ma yadda aka yi aka ci su ba. Saboda haka kaga wato shi shugabanci yana buƙatan a samu ƙwararre kuma wanda yake jajirtacce. Ƙwararre jajirtacce, yawwa. Saboda idan mutum mai rauni ne, shugabanci yana buƙatan wanda ya tsaya a gabanka ya ƙi yin abin da ke daidai, ya ƙi yana rashin gaskiya, komin ƙarfin shi ka karya shi. To in ko mutum zai ɗan shashafa ya ce a kaza kaza, to ya gama yawo. In kuma ya zama cewa mai tsanani ne shi kuma, to masu rauni za su wahala, saboda zai tattaka su, ba zai ba su haƙƙinsu ba. To shugabanci yana buƙatar abubuwa daban-daban, qualities daban-daban, ba wai kawai wannan takarda ba. Mutum ya yi wane ne, ya yi masters, ya yi PhD, ya yi consultant, wane ne ne shi, wane ne, duk wannan abun sai a samu wani wanda yake bai yi wannan ba, shi zai kai mutane tudun mun tsira. Na'am, wannan babban darasi ne shi ma. Alaikum salam. Tasirin addu'a. Ina kaga tasirin addu'a?
Ya dawo ya hau bisa dutse.
To, za mu iya cewa tasirin addu'a, amma za mu iya ma abin kwaskwarima. Wato, yadda Allah ke girmama bayansa na ƙwarai wajen karɓa addu'ansu. Kaga shi dai yana ganin yana cikin damuwa matuƙa idan ya koma ya ci gaba da shugabancin. To Allah Tabaraka wa ta'ala kuwa bayansa, idan bawa ya zama cewa bawa ne na ƙwarai, in ya roƙi Allah, Allah na karɓan addu'an shi. Saboda haka yadda Allah yake karɓa addu'an waliyansa, masoyansa, Utbat bin Gazwan wato babba ne daga cikin manya-manya na musulunci. Mutum ne mai tsoron Allah, jajirtacce, saboda haka ya addu'a, addu'ansa ta zama addu'a karɓaɓɓiya. Allah Tabaraka wa ta'ala ya karɓa addu'an mu. Na'am. Akwai wani darasin? Daga cikin darussan nan tun farko farko akwai mai nauyin shugabanci. Idan dai shugaba ya san abin da yake yi, ba ranar da hankalin shi zai kwanta, ba ranar da zai ji cewa yana cikin aminci. Kullum zuciyar shi na nan tana bugawa. Duk wanda kaga cewa yana shugabanci na jama'a, akwai haƙoƙokan jama'a hannun sa'an nan ya kwanta lafiya, ya tashi lafiya, ya ci abin da yake so, ya hau jirgi ya tai inda yake so, ya je ya yi shopping, ya sai abin da yake so a Ingila, a Dubai, a kaza, a kaza, ya tai hutu can wurin, ya je buɗe idanu can wurin, ya yi wane ne wane ne, ya sai wannan, ya zuba jari a can wurin, ya kasuwanci a can wurin. Wannan akwai matsala. Saboda in dai musulmi ne shugaba, kullum a jihan shi idan gwamna ne, ba mamaki sai an kashe mutane, ba mamaki sai an kidnapping mutane, ba mamakin wasu ma sai sun mutu saboda yunwa, kuma haƙƙin suna wurin shi. An ware kuɗaɗe masu girman gaske waɗanda aka ce wannan sunansu security vote, an ba shi ne domin kawai ya kashe wannan kuɗi domin tsaron al'ummarsa. To irin waɗannan kuɗaɗen yadda ka san kayan gado, haka da yawa daga cikin shugabanni suka ɗauki wannan abu, amma kuma ga mutane ana kashe su. To ya za a yi mutum mai imani ana wannan ana kashe mutane ya ji hankalinsa kwanci? Umar radiyallahu anhu bayan da ya zo ya gaji ko an gaya mana cewa ya dawo gida yana so ya ɗan abin nan ya ɗan kwanta ya huta bayan ya yi sallan isha kenan, saboda wannan ya sa ya samu ƙarfin can cikin dare ya tashi ya fara zagayawa yana jin menene koken jama'a cikin dare. Sai kawai ga wasiƙa.
Cewa fa akwai matsala, sojojin musulmi suna cikin damuwa. Maganar bacci ta tashi daga Umar, ba maganar bacci, sai kuma maganar ina ne za a samu mafita. Saboda haka wannan ya karantar da mu mai nauyin shugabanci akan duk wani wanda yake ya san haƙƙi na jama'a. Sa'an nan yana nuna mana irin kaifin hankali da tunani na Umar bin Khattab, domin in ba irin zaka ƙwaƙwalwa ta Umar bin Khattab ba, ba zai yi tunanin cewa ya haɗa wannan rundunar ba, tunda duk zaruman sun riga sun tafi, waɗanda suka rage duk ba masu abin nan zarunta ba ne ba. Ya ce to bari ya haɗa waɗannan, amma ya samu shugaba, kwamanda jajirtacce wanda yake shi raunin nasu shine zai ƙarfafa raunin saboda haka nan su ma su zama ƙarfafa. Kun ga aka tafi ba a ma yi asaran kowa ba, ba wanda aka kashe, kuma aka ci nasaran wannan yaƙi. Sannan daga cikin darussan za mu iya gane taimakon Allah maɗaukin sarki akan shugaba wanda aka zaɓo shi, aka ci, aka naɗa shi ba tare da ya nema ba. Kun ga Utuba neman shi aka yi, aka zo aka naɗa shi, bai nemi wannan jagorancin ba, ya karɓa ya tafi, kuma Allah Tabaraka wa ta'ala ya taimake shi. A yanzu a Najeriya, yanda ake kaiwa da komo kafin a ce an naɗa mutum a matsayin wani shugaba, to Allah ne kaɗai ya sani, kuma yadda mutane suke faɗa. Mutum ya je ya ba da kuɗi can wurin, ya saya can wurin, ya wane ne can, ya wane ne, wane ne, wancan ya ɗaure mai gindi, wancan ya kai shi wurin kaza, wancan ya ai ta kaiwa ana komowa da alƙawura kaza kaza, in an samu wannan za a yi kaza, za a yi kaza, za a yi kaza. Kaga tun kafin a hau ɗin na ɗin ma ba gaskiya za a ƙulla ba idan an hau ɗin. Saboda mutum kamar ciniki yayi, kamar saya yayi, saboda haka nan yaushe ma ya mai da jarin shi, yaushe ya mai da kuɗin shi, balle kuma ya ci riba. To Utuba an naɗa shi haka, manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce kada mutum ya nema, idan an bashi ba tare da ya tambaya ba to ya karɓa, in baka tambaya ba aka baka to u'inta alaiha, Allah sai ya taimake ka akan wannan din, akan jagoranci. To sai me kuma? Akwai cewa Allah Tabaraka wa ta'ala yana jibinta al'amarin bayansa. Ku duba ku ga yadda suka fita ba su da komai a hannunsu, amma kuma Allah ya ba su abinci. Eh? Ai Allah ya wannan alƙawarin, walau anna ahlal qura amanu wa taqaw la walau annahum aqamu tawrata wal injila wama unzila ilaihim min rabbihim la akalu min fawqihim wa min tahti arjulihim. Allah ce da a ce sun tsayar da hukunce-hukunce na Taura da Injil, sun yi aiki da su da abin da aka sauka masu daga Ubangiji tabaraka wa ta'ala, da sun ci abinci kyauta daga samansu daga ƙasansu. To ku duba waɗannan ba su fita da komai ba, kuma Allah maɗaukin sarki ya ba su abinci ta inda ba su wannan ba, ba su zata ba. Kuma daga cikin darussan nan akwai darussan cewa runduna in dai ta Allah ce, in dai Allah maɗaukin sarki aka fita domin mai aiki, to za a ci nasara. Wa inna jundana lahumul ghalibun, cewa rundunar mu su ne masu nasara, duk da raunin su da rashin makamansu, amma sun zo sun fatattaki waɗanda yake masu matuƙan shiri da ƙarfi da wane ne da wane ne. Sa'an nan yana nuna mana karantarwar ayan Bakara, kam min fi'atin qalilatin ghalabat fi'atan kathiratan bi iznillah wallahu ma'a sabirin. Domin ba za ka iya surantawa inda yake nan ne cibiyar da ake jibge makaman da dukiyan tana nan da dakarun suna nan, waɗannan 'yan tsirarun jama'a wanda yake ba makaman ba wani shiri su je a ce sun ci nasara in ba kasancewansu fi'a na Allah maɗaukin sarki ba, Allah kuma ya ba su wannan, ya ba su nasara. Akwai wani darasin? Eh? Haka.
Idan ni'ima ta samu mutane da yawa, za ka ga cewa sun iya shigaltuwa. Za ka ga cewa ko mutum ne shi kaɗai ko kuma al'umma alal misali, in ni'ima ta same su sai ka ga cewa sun shagalta. Yanzu wannan ya ake da suna UAE, United Arab Emirates, ba ita ce Dubai ba? Kaga suna da ni'ima, suna da wane ne da wane ne. Yanzu duk wata ƙurewa ko bature ne shi inda zai je hutu sai ya ce Dubai. Kuma sai kaga abubuwa da ke faruwa, abubuwa na lalacewa, abubuwa ga sunan ba kare bai ci. Wani lokaci in mutum bai hankali ba, ni'ima tana sanyawa ya rikice, ya canza daga halin da yake zuwa wani wannan mummunan hali, sai wanda Allah maɗaukin sarki ya taimake shi. Ko da mutum ne a ce ƙila da baya da kuɗi, ya zo ya kuɗi, to da yawa sai kaga cewa mutum ya haukace. Maimakon shi ne ke ta yawo wajen abokai, ya ɗan samu 1,000 nan wurin, ɗan je ya ɗan sai garin rogo, ya je a haɗa ma iyali, ya ɗan samu 2,000 nan wurin, ya je a ɗan samu garin masara a saya. Yana yin kuɗi, to idan ka ga irin abin da zai rinka asasawa na fitina, to Allah kaɗai sun iyakan, sai wanda Allah maɗaukin sarki ya taimaka. Saboda haka nan ni'ima tana batar da wasu waɗanda yake ba sa kan hanya. Shi ya sanya kowa ya rinka yin addu'a Allah maɗaukin sarki ya masa ni'ima wacce yake za abin nan zai imaninsa zai tsaye. Shi ya sanya ina ga ko hadisi ne ko wata magana ce dai cewa da yawa za ka ga cewa jarabawa ko bala'i ya ɓoye a ƙarƙashin kyauta, a ƙarƙashin baiwa. Kuma sa'an nan za ka ga cewa baiwa ko kyauta ta ɓoye a ƙarƙashin jarabawa. Ya ce duk wata jarabawa wadda ta sa mutum ya kauce, duk wata jarabawa wadda ta sa mutum ya koma ga Allah maɗaukin sarki, to wannan afa baiwa ce daga Allah Tabaraka wa ta'ala. Sannan duk wata baiwa da ni'ima da aka yi mutum ya sanya ya kauce daga wajen Allah Tabaraka wa ta'ala, to wannan bala'i ne. To Allah ya tsare mu. Kun ga Utuba ya yi ƙoƙarin cewa ya ma bar wannan wurin inda yake ga duniyar ta zo. A matsayinsa na sahabi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba zai ci wani abu wanda yake na haram ba, amma saboda tsananin gudun sa na duniya, kada ya zama cewa wai ya karkata zuwa duniya, shine ya gudu, ya je ya ce a cire shi daga shugabanci. Ka taba ganin ɗan Najeriya ya ce a cire shi? Eh? Ya ma yi abin da yake ya kamata din a cire shi. Ah, nan wurin ba a cikin wata siyasa nan da ta gabata ba, wani minista ya zo ya recruitment ɗaukan ma'aikata, aka tara mutane, aka tara mutane, mutum nawa ya mutu a Eagles a wannan a stadium, an cire shi ko ya sauka? Eh? Abubuwa nawa za ka ga cewa shugabannin sun ɓaro na fitina. Kai bature wannan wanda yake baya da imani, in yi wani abu ya ga cewa ya yi failing ko kuma abin zai bashi kunya, sauka yake sai ajiye. Amma ka taɓa gani ɗan Najeriya ya sauka? Eh? A nan Afirka nan ya sunanta wannan ƙasar makwabciyar tsoho ɗan shekara 90 ko 100, ƙwaƙwalwan shi ma ba ta aiki, bai iya gane komai, amma da shi ake bugawa, shi wai shi ya ci zaɓe, duk sanda aka bugawa shi ke cin zaɓe. To, a nan ɗin fa ba a samu wani tsohon ba, ya yi na ɗaya, ya yi na biyu, sa'an nan ya zo ya ce sai ya yi na uku, aka yi ta bugawa, aka yi ta addu'a, Allah ya juya abin, in ba haka nan ba da har yanzu yana nan shi ma ya zama kamar wancan makwacin namu. Eh? To abubuwan duk ga su nan dai, Allah maɗaukin sarki ya mana magani. To akwai wani darasin kuma? Na'am.
Shawara dangane da yadda wani mutum ya dangane da wannan abu.
Eh.
Ta ce, ma'aikinsa ya ce, ko mutum bai ko ba
Ba ta cutarwa. Eh. To wani darasi kake so ka fitar a nan?
Tasirin na idan mutum ya kawo shawara ta gari.
Eh, tasirin karɓar abin nan, Kawo shawara ta gari da kuma ɗaukanta. To ka ƙara fito da abin fili na cewa irin kaifin hankali da tunani na mata. A gane? Ai mace ce ta kawo. Duk mazan ba su kawo wannan ba, ba su faɗa ba. Ashe kenan tafiya da kuma sauraron ra'ayyukan al'umma, maza ne, mata ne, kowane akwai abin da za a iya samu ta wurinsa wanda yake na mai wanda zai iya kai mutane gaci. Kuma su kansu matan da aka tai da su ba su taka rawa ba, su suka tada ƙura, su suka kori sojoji, ko ba su ba ne? Eh? Kaga sun ba da nasu mai, sun ba da nasu wannan gudunmuwa. Saboda haka kar mutum ya rena gudunmuwa da shawara da ko da yara za su bayar a gida ko mata a gida ko kuma a cikin al'umma. Na'am, wannan shi ma wannan darasi ne. Akwai karantarwa fa zakir fa inna zikra tanfa'ul mu'minin, cewa ka tunatar saboda tunatarwa tana amfanin mu'minai. Kun ga irin wa'azin da Umar radiyallahu anhu ya ma Utbat bin Ghazwan, wanda yake inda a ce wa'azi yana isar mutum ko kuma bai da buƙata, to da bai kamata a ce ma Utba wa'azi ba. Matsayin mutum na bakwai wanda ya musulunta, wanda aka buga da shi a Badar, aka buga da shi a Uhud, aka yi wane ne duk tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan akwai wa cewa talauci bai firgita sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ko ba a ga wannan ba? Utuba bai da komai, amma ga dukiyan, shine komanda, shine jagora, sai abin da ya ce, amma gudu yayi, ya gwammace ya zauna da talaucin nasa. Saboda haka kada talauci ya sanya mutum yanzu ya je ya sata, ko ya shiga ya kidnapping, ko ya wani rashin gaskiya, ko ya zama ɗan yahoo, musamman dai matasa shine mafi kusa. Kullum handset na hannu, ana crypto, ana yahoo, ana wane ne, ga sunan dai abubuwa iri-iri. Jiya Alhamis ko? Jiya Alhamis, a mitin na limaman Abuja, wani manaja na wani sabon banki, wani daga cikin bankunan musulunci da aka buɗe sabo, zai fara abin nan operation ɗin fannin Summit Bank sunansa. Summit. To sai aka yi mai koke akan cewa ana samun matsaloli da bankunan musulunci, musamman Jaiz. Za a tura ma kuɗi baka gani ba, za ka cire ba a maka alert ba, ga su irin wannan abu. Ya ce to a yi haƙuri dai, ana ta ƙoƙari ne, saboda wato yaƙi ne ake na sunkuru da ‘yan yahoo da kuma bankuna. Saboda haka sau da yawa za ka ga cewa duk yadda bankuna suke sa tsaro, waɗannan yaran masu yahoo ɗin nan suna ruguza tsaronsu, suna yin sata daga bankuna. Kun gani? Duk su fito nan, su ma su fito ta nan, su fito ta nan, su ma su fito ta nan. To duka wannan yana nuna mana cewa wato kar talauci ya sa mutum ya nemi dukiya ta inda yake Allah maɗaukin sarki ya haramta, ko ya shiga sata, ko mutum ya shiga wata alfasha, ko ya shiga cult, ƙungiyoyin asiri, ko ya zama informer. Wannan amma mai da a arewa an mai da ma kalman Hausa informanci ake cewa. An hausantar da, an sautar da kalma. Wani aka kama shi aka ce, kai, da laifin me aka kama? Ya ce an kama shi da laifin informanci. Kaga to duka kaga waɗannan sana'o'i ne waɗanda yake miyagu, waɗanda yake ba na samun halal ba. Allah ta'ala ya tsare mu. Ina ganin darussan dai gaskiya suna da yawa waɗanda yake muke iya koya daga tarihin wannan sabban sahabi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Akwai tsoron shugabanci, akwai tsoron shugabanci na irin waɗannan sahabbin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ku duba Utuba gudu yayi, ya je ya ce ma Umar dan Allah a cire shi, ai mashi afuwa da Allah da wannan matsayi. Umar ya ce a'a, sai ka koma.
A dole ya koma, amma ya ta addu'a cewa Allah ya raba shi da shugabancin, kar ya koma. Allah kuma ya karɓa abun nan addu'ansa. Ina ga da wannan darussan sai mu addu'an Allah madaukakin sarki ya ba mu ikon yin koyi da abin da muka ji na kyawawan darussan rayuwar waɗannan manyan bayan Allah. Allah Tabaraka wa ta'ala ya yarda da su, Allah ya ƙara musu rahama a cikin kaburkan su, Allah Tabaraka wa ta'ala ya daɗin tsira ga annabi rahama annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Sannan mu ci gaba da addu'a Allah ya kawo mana aminci da zaman lafiya da kwanciyar hankali. Allah ya amintar da rayukanmu da jinananmu da dukiyoyinmu da addininmu da dukkan abin da muka mallaka da abin nan iyalanmu, iyayenmu waɗanda suka rasu, Allah Tabaraka wa ta'ala ya masu rahama ya ji kansu, waɗanda suke da rai Allah ya ƙara musu lafiya da aiki na ƙwarai da samun dace da yafiya wajen Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah maɗaukin sarki ya mana albarka da zuriyar mu, Allah ya kare mu daga dukkan abin da zai raba mu da ko ya nisanta mu daga Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Allah ya azurta mu da halas, ya sanya mana albarka a cikinsa. Allah ya nisanta mu daga haram, ya nisanta tunaninmu ga baki ɗaya daga abin da yake duk abin da yake na haramun ne. Allah ya ƙara mana ilimi da aiki da shi. Allah Tabaraka wa ta'ala ya mana gafara. Allah ya ba mu aminci da tsaro a cikin wannan ƙasa tamu. Allah Tabaraka wa ta'ala ya sanya tausayi da tsoron Allah a zukatan shugabanninmu. Allah madaukin sarki ya yalwata arzikin wannan ƙasa tamu, ya tsare mu daga makirai na ciki da wajen ƙasa. Allah Tabaraka wa ta'ala ya sa mu gama lafiya mu cika da imani. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.